Musulmi sara, shi ma da an kai masa sara sai ce la ilaha illallah. To sai suka yi ɗauki kansa da ya kawo musu farmaki, suka yi ɗauki kansa da ya ce la ilaha illallah, sai ɗaya sahabin ya mai da takobinsa, shi kuma Usama sai ya sassara shi. Da aka dawo sai ake ba Annabi labari sallallahu alaihi wasallam, yau mun samu wani mutum mai wayan tsiya, yana ɓangaren kafirai, yana yaƙin musulmi, amma kuma zai kawo maka sara ya sare ka, in kai ka kawo sai ce la ilaha illallah. To wannan ai kowa ya san dai ba da gaske yake ba a fili ko? To saboda haka Usama sai ya make shi, ya ce wannan kawai wayo yake mana. Sai aka ba Annabi labari sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira Usama ya ce Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulallah, ta wayo ce, ba ta gaske ba ce, ya faɗe ta ne don kan mu kashe shi, mu mun juya kashe mu yake, in mun juyo kansa sai ya ce la ilaha illallah, da ka wasa yake yi. Sai Annabi ya ce me yasa baka tsaga kirjinsa kaga da wasa yake ba? Me yasa baka tsaga kirjinsa kaga cewa la ilaha illallahunsa ta wasa bace? Halla shaqaqta sadara, kaifa tafa'alu bi la ilaha illallah yawmal qiyama? Usama, ina zaka sa kanka ranar alkiyama ka kashe mutum ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce da Annabi ya dinga nanata min wannan sai da na ji tsoron ina ma ban musulunta ba sai bayan wannan faruwa abin. Ya dinga ce min kaifa tafa'alu bi la ilaha illallah, kaifa tafa'alu bi la ilaha illallah yawmal qiyama. Ya za ka yi da la ilaha illallah, ka ce ta wasa ce, ka buɗe ƙirji ka ga da wasa ya faɗa. Kun ga ba shubhar da ta kai wannan hadisin, domin a zahiri mutumin nan a zahiri fili yana kashe musulmi ne, amma kuma shi an kawo masa farmaki sai ce la ilaha illallah. Amma saboda toshe kafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da izini a kashe shi ba, kuma ya zargi ya ɗora laifi mai tsanani akan wanda ya. Usama ya ce duk sanda ya tuno abin da hankalinsa tashi yake yi. Annabi ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama, tunda a fili ka ji ya faɗa, amma ka shiga zuciyarsa kaga babu ita a zuciyarsa. Saboda masu yin tawili su halatta jinin musulmi, su kashe musulmi da suna iri-iri, da sunan ƙungiya iri-iri, da sunan jama'a iri-iri, da sunan ɓangarori iri-iri. Wannan la ilaha illallah, kai da aka kashe kana la ilaha illallah, wanda ya kashe ka yana la ilaha illallah, wace ce original din? Mutum ya kawo maka farmaki ya ce Allahu akbar, kai ma da aka kashe ka ka ce Allahu akbar, to ya za a yi kenan? Sai an je gaban Allah za a yi hisabin waɗannan abubuwa. To da haka mutum ya nisanci kafurta musulmi, ya nisanci halasta jinin musulmi. Ba wanda ya isa wa wani hukunci da kafirci sai kotu. Kotu kuma sai ta baka dama abinda ake zargin ka na kafirci ka kare kanka. Idan ka kasa karewa to kun sai a yi maka hukunci da hujjoji da dalili. Amma wata ƙungiya ko wata jama'a ko wani gari ko wani ɓangare ba zai zo ya kalli wani kawai ya ce masa kafiri ba. Shekul Islam ya ce inna takfira wa tafsiqa wa tabdi'a haqqullah wa rasuluhu wa la yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fisqi aw bil bid'ati illa bi nassin sarihin min Allah wa rasulihi. Yace a cewa na kafiri ne, ko a cewa na fasiki ne, ko a cewa na dan bid'a ne, ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin Allah ne kawai da annabi. Masu haƙƙin kawai daga Allah sai annabi. Baya halatta ga wani saboda kuna da saɓanin ƙungiya ko ɗariƙa ko fahimta, haka kawai ka kalle shi ka ce masa kafiri. Wani malam yana cewa na yi kuskuren barin musulmi wanda ya akata kafirci, in kuskuren barinsa, ko ne kuskuren shigo da kafiri cikin kira kafiri musulmi ne, wannan kuskuren ya fi ne kuskuren kiran musulmi kafiri. Kun gane abin da yake nufi? Kafiri ne sai kai kuskure kace masa musulmi saboda kaga wata shubaha a fili, to ya fi sauƙi da ka kalli musulmi ka ce masa kafiri alhalin ba kafirin ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu ya ce duk wanda ya ce ma ɗan uwansa kafiri, sannan kalmar kafircin ta fita daga bakinsa, tunda hukunci ne, wanda ka ce masa kafiri kayi mai Ka yanke masa hukunci guda 15. Kawai cewa wane kafiri, na farko ka kashe shi. Ne hukuncin kafiri? Ka kashe shi. Ka hana a ciyan kansa, ka hana, ka kashe ma aure, ka hana matansa in ya mutu su ta kaba, ka hana a ba su gado, ka hana 'ya'yansa su gado, ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa likafani, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana a sa shi a makabartar musulmi fuskarsa ta kalli gabas, ka hana ba zai amsa tambayar kabari ba, ka hana ba zai hau sikeli ba, ka hana ba zai wuce siraɗi ba, ka hana ba zai shiga aljanna ba, ka dawamar da shi a wuta. Da wace hujja? Da san ranka, san zuciyarka, da shi ba haka. Ya za ka yi da waɗannan hukunce-hukuncen tili? Su ne a hakamul kuffar. Ya za ka yi da waɗannan hukunce-hukuncen ranar alkiyama? Zura ka mun zo wani zamani yanzu da kun samu saɓani da mutum sai ya ɗauko kalmar kaulasan ya lafta ma. Da kun samu bambancin fahimta da mutum sai ya latsa maka kalmar kafirci. Mutum ya kiyayi bakinsa. Malamai suka ce akwai wasu abubuwa guda huɗu da ake kiyayewa ko da ka ga musulmi ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata kalmar, ya aikata kafirci, tunda baka ga zuciyarsa ba, to sai ka ba shi uzuri guda huɗu kafin kai masa hukunci. Uzuri na farko, watakila ya faɗi abin nan ne ma da jahilci. Ko akwai wani sahabi sababbin musulunta suka ce ya Rasulullah, iji Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwatin. Wannan mai kafirci ne. Ha annabi sallallahu alaihi karanta musu ayan da Banu Isra'ila suka ce iji Allah na ilahan kama lahum aliha ala innakum qaumun tajhalun. Amma sai annabi bai ce musu kafirai ba, sai ya musu gyara. Wani zai zo ya faɗi kalman kafirci saboda jahili ne, bai santa ba. Wani kuma kuskure ne, kamar yadda ya ce a khata'a min shiddatil farahi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Me zai ce? Allahumma anta rabbi wa ana abduka. Sai ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, saboda ya ji daɗi a ransa, ya shiga sahara, ga raƙuminsa da ruwa a kai da guzurinsa a kai, raƙumin ya tsinke ya gudu, sai da ya ga mutuwa wurjanjan, sai raƙumin ya dawo, ya taɓa ya ji ga ruwansa ga guzurinsa, da zai wa Allah godiya sai ya kuskure a baki ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Kowace kalma a nan kafirci ce, ka ce wa Allah abdi kuma ka ce wa Allah wa ana rabbuka. Waɗannan kalmomin guda biyu kowace ɗaya daga ciki wanda ya shakka akan kalmar kafirci ce, shi ma ya shiga matsala. To amma kuma wanda ya faɗe su ya yi kuskure ne, so yake ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai bakinsa ya kuskure ce Allahumma anta rabbi wa ana anta abdi wa ana rabbuka. Kaji inda kuskuren yake. Sannan akwai wanda zai faɗi kalmar kafirci saboda nasha'a a cikin abin ya taso, ya taso a cikin abu, ya daɗe a cikin abu, bai iya ba wanda ya zo ya ilmantar da shi ko ya karantar da shi ko ya wa'azantar da shi ko ya fuskantar da shi, sai ka zo ka tarar da mutane suna ta kafirci saboda ba su san musulunci ba. To ba kafirta su za ka yi ba, sai ka fara ilmantar da su tukunna. Shine matakai guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Mai wa'azi sai ya lura da waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko, man indahu jahalun bil ahkami wa naqasun fil imani. Wani in ka gan shi za ka gan shi yana da jahilcin sanin hukunce-hukuncen shari'a kuma yana da tauyayyen imani. Yanzu kamar balaraban nan da ya shigo masallaci ya tsallara fitsari. Yanzu yadda aka gina masallacin nan katafare, aka yi masa wannan ado da kayan, sai wani sai ya shigo, ga 'yan hizban nan suna tsaye, sai zo nan kawai kusa da waɗannan manyan limaman, kawai sai ya zo tsallara fitsari. Yaya? 'Yan hizban nan suka fara tamola da shi, suka fara ɗaga shi suna nuna shi sama suna nanawa da ƙasa, da kyarma mai cetonsa ma rasa za a yi. To amma sai wani ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fitsari, sahabbai suka yi cakansa, annabi ya ce da uhu ku bashi. Ya gama fitsarinsa ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan masallaci ne ba a fitsari a ciki, ba a gina shi don a yi fitsari ba. Ya ce to na gode, Allah ya min rahama, ya yi maka rahama, sauran duka Allah ya musu rahama. Ka ji wani jahilcin kuma. Annabi ya ce laqad hajjarta wasi'an, ka samu abu mai faɗi ka tsuke shi, rahama Allah za ta ɗauke ni da kai da sauran jama'a. Kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan mutumin yana da tauyayyen imani kuma yana da jahilci na shari'a, sai annabi ya bi shi a hankali har ya ganar da shi.
Sannan akwai na biyu, man inda hu naqasun fil imani wa ilmun bil ahkami. Wani kuma zaka ga ya san hukuncin shari'a amma yana da tauyayyen imani. Misali, wani matashi ya zo ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, ya samu guri ya zauna, sai ce ya rasula zalli fi zina, ya rasulullah na so ka bani lasisi in je in yi zina. Ka ji ma wai sai ya karɓi lasisi, kuma wai a gaban annabi ma. Yanzu wannan ne zo, wani mutum ya zo gaban malam ya ce a bashi lasisin zinan, kuka fara kwarfa masa mari, ai zai gane kuransa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Kai me kake so a baka kai? Ya ce a bashi lasisin zina. Ya ce to kana so a yi da babarka? Zinar da kake so a baka lasin kai, kana so kai a yi da babarka? Ya ce a. Ya ce to an baka sai ka je kai da baba wani, shi ma baya so. Kana son kai da yakka, da yakka, da yar uwarka, da yar uwar mahaifinka, yar uwar mahaifiyarka. Ya lissafo masa mata masu daraja a gurinsa, sai ta san masa da kishi. To ashe masu zina, da mutum zai kalli wannan hadisi ma ba zai ƙara sha'awar zina ba. Domin za ka yi zina, yan wani za ka ɓata, kama ba za ka so a ɓata yakka ba, ko matar wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata matarka ba, ko ƙan wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata ƙanwarka ba, ko uwar wani za ka ɓata, ba za ka so a ɓata uwarka ba. Sai annabi ya masa addu'a, ya taɓa ƙirjinsa, ya ce tashi, Allah ya shiryar da kai. Kun ga annabi sallallahu ya bi shi a hankali saboda ya san hukuncin, amma kuma yana ya san zina haramun ce, amma wai yana so tunda in annabi ya baka lasisi sai ka je kai. Ya yadda sai an karɓi lasisi, kowa ya ga masa ana ba da lasisi, Allahu alam. Sana akwai wanda yake inda hukuwatun fil imani wa ilmun bil ahkam. Akwai wanda yake da ƙarfin imani kuma ya san hukunce hukunce, shine mutum na uku. Kamar misali mutumin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da zoben gwal, sai annabi ya kama hannunsa ya murɗe, ya zara gwal ɗin ya jefar, ya ce ya ɗayan ku zai ganganta ya ɗauki garwashin wuta ya saka a hannunsa. Wannan abin da ya sa annabi ya masa da zafi zafi, na farko yana da ilimi, yana da ƙarfin imani, kamar da ganganye, shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masa ta wannan hanyar. Sannan akwai wanda kuma zaka ga wato shi kuma yana da ƙarfin, wato inda hu jahalun bil ahkami wa jahalun bil imani, duk bai san biyun ba. Kamar balaraban ƙauyen da ya zo ya sauka ya ɗaura raƙuminsa, ya zo ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama wakili ne ni daga wani ƙauye, na zo zan maka tambaya kuma zan tsananta maka, in ka yadda in fara. Annabi ya ce fara. Ya ce wani mutum ya je ya same mu ya ce wai kai ka turo shi, kai ka tura shi? Ya ce eh ni ne. Wai ya ce kai Allah ne ya aiko ka, ka rantse Allah ne ya aiko ka. Annabi sai ya ce na rantse Allah ne ya aiko. To wai da Allah ya aiko ka ya ce sai mun yi sallah, ka rantse Allah ne ya ce ayi sallah. Ya ce na rantse. Ya ce ayi zakka, rantse. Annabi ya ce na, ya ce ayi rantse. Ko ya ce sai ya ce annabi rantse. Annabi ya ce na rantse. Ya ce to ba za mu ƙara daga wannan ba, ba za mu rage ba, ni wakili ne, zan je in gaya musu saƙon da muka yi da yadda ta kwashe tsakaninmu da kai. Yanzu dan Allah ko malami aka wa wannan, ai kaga ɗalibansa ba su ji daɗi ba, ana rantse, ai sai ka gaji. Wani fa ya zo ya ce ya Rasulallah ina da dinare ɗaya, me zan da shi? Annabi ya ce ci. Sai ce akwai wani ma, me zan da shi? Sai ce ka ci da iyalanka. Ya ce to akwai wani ma, me zan yi da shi? Ya ce kai kaza. Ya ce akwai wani ma, har sai da aka je biyar, sai annabi ce kai kasa abin da za ka yi da shi. To kaga in ba mai haƙuri ba, wanda ya san kan al'umma ba, ai ba yadda za ka yi, dole a sike ka a nan ka fara kai naushi. Shi yasa ake so mai wa'azi ya zama yana da ilimi, yana da ikhlasi, yana biyayya ga annabi, yana da hikima, yana da tausasawa, yana da haƙuri, ya siffatu da siffofi masu kyau, kuma ya fara da abin da ya fi muhimmanci shine karantar da mutane tauhidi da ilimi. To Allah ya ba mu dacewa, Allah kuma ya tseratar da mu daga kafirci da kafirai. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya inganta mana ƙasar mu, ya inganta mana tsaro da zaman lafiya. Malam, ko limancin yaro ɗan shekara 13 ya halatta a sallar asham saboda ya iya karatun Alƙur'ani, shekararsa 13 limaminsu? To ai an yi limami ma ɗan shekara 7, Salama ko? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zo suka koyi musulunci za su tafi gida, sai ya ce in kun je garinku ku nemi wanda ya fi ƙur'ani ku naɗa shi liman. Kaga bai magana shekaru ba, ya ummun nas aqra'uhum likitabillah. Da suka je garin sai aka kira interview, dattijai suka cika, sai wani yaro ya zo. Da aka yi masa interview sai zama wannan yaron duk.
Duk garin ba wanda ya kai shi ilimin Qur'ani. Shi kuma abin da ya faru, yaron akan hanya yake tsayawa, in ya ga zaka wuce sai ce kai musulmi ne? In ka ce sai ce ka iya Qur'ani? In ka ce da Allah ka koya mu. So da aka sai haddace surori da yawa. Shikenan suka ce to jama'a, annabi ya ce a naɗa wanda ya fi Qur'ani, wannan ɗan yaron ya fi Qur'ani, ya kuke gani? Suka ce to wa zai saba annabi, ko a sa shi. Aka sa shi limami. Lokacin da yake limancin nan shekararsa 7, har ma in ya yi ruku'u sai duwawunsa ya fito. Sai wata mata ta ce da Allah ku rufe mana duwawun limamin nan. Aka yi ta dariya, aka ce aka ɗinka mun doguwar riga. Daga rana ya ce wannan riga har yau ina tuna ta ina murna, saboda sai da aka ɗinka mun sabuwar riga aka sa ni limami. To wannan ya ci gaba da musu sallah har tsawon lokaci. Mazhaban mu ta Malikiya ne suke cewa daga cikin sharaɗin limanci ya zama mutum baligi. To amma wannan ai ƙara ba mutum ya kai 13 saura biyu ma ai ya cika shekarun alƙalami ko? To kaga ba komai, kuma gashi sallar nafila ce. Malam, don Allah ka warware mana matsalar nan da take damun mu dangane ga in an haifi jariri, yini ake amfani da shi ko kwana, kuma daga yaushe yinin yake farawa, a wani ɓangaren haka daren ma? Wannan ai matsala ce mai sauƙi. Shi a musulunci dare ne yake fara zuwa kafin ko? Yanzu yau muna cewa daren nawa? Daren 13, ranar 12 ko? To idan a musulunci ba 12n dare ne ƙarshen dare ba, sai alfijir ya keto sannan aka shiga gobe. Daren ne yake fara zuwa sai kuma ranar ta biyo ba. Shi sa ake cewa daren sallah shi yake gabatan sallar, daren ganin wata shi yake gabatar washe garinsa. To idan aka haifi yaro bayan alfijir, kaga ai ca ake yi sai ya kwana sannan a ce ɗaya. Na? Sai ya kwana sannan a ce ɗaya. Ba an haife ka yau kuma sai a ce ɗaya yau ba. To ai ba abin da ka yi a yau ɗin. Ba an ka wuni ka yi ɗaya ba kenan. Ba wuni ake kirgawa ba, kwana ake kirgawa. Da aka yau musabi'ihi a magana ingantacciya shine in an haifi yaro ranar Asabar, to ran Asabar ɗin shine yayi bakwai, yayi kwana 7. An haife shi Lahadi, sai Lahadin ta zagayo sannan ya bakwai. Saboda ba a sa ranar da aka haife shi a cikin lissafin, sai ya wayi gari ake cewa ɗaya. Ba an haife ka yau sai a ce kuma yau ne ɗaya ba, sai don an haifi mutum kafin alfijir ya keto. Amma alfijir ya keto to shikenan wannan ranar ce za a sa a lissafi. Malam mai wannan tambaya yana cewa shi da ɗan sanda ne, gashi an ce karɓar cin hanci bayarwa haramun ne. To malam, akan yi mana kyauta in mun yi wa wasu aiki sai su ce ga wannan a sha ruwa da shi, to ko ya halatta mu ci? Wato shi yasa kullum nake kira ga gwamnati da ta ƙara kyautata wa jami'an tsaro, a ba su albashi mai kyau, a ba su kayan aiki, a dinga kula da lafiyarsu, a musu gidaje masu kyau. Wanda ya rasu a filin daga a ba iyalansa abu mai ƙwari, mai kauri, mai nauyi wanda za su ci gaba da kula da rayuwarsu bayan rasuwarsa. Idan ka ba mutum aiki mai wahala kuma ka ba shi albashi kaɗan, ka lalata shi. Tunda ba zai kai shi ƙarshen wata ba, kai ma ka san dole zai je ya ci wani abin da zai ci guba domin ya ƙarasa wannan. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka ka ga ba wanda zai ce maka ka ci rashawa. A matsayinka na jami'in tsaro, karɓar kyauta za ta iya canza maka manufa. Ka ga mai laifi ya baka wani abu, kuma daga kyautar na ake farawa. Duk wanda ya sa uniform, da duk wanda aka bashi alƙalanci, da duk wanda yake harkar jama'a ta tsaro, to kai ya dinga karɓar kyauta, kai ya dinga karɓar abu. Saboda wanda ya baka kyautar nan yau, da ya zo gobe ko da laifi a mota, zaka ce Alhaji barka da zuwa, bismillah, kai ku buɗe. Kaga sai ya ɗauko kayan laifi ya wuce. Saboda wannan kyautar da ya maka jiya yau ta sa ba za a binciki motarsa ba. To wannan ku sai ya zama ana amfani da irin waɗannan motoci da ba a iya tsare su, ba a iya bincika su, ba a iya sanin waye a ciki, ba a iya sanin kayan laifuffuka mafi yawa da su aka. Kuma yanzu kaga abu har ya lalace, ta kai yanzu a satuttukan nan zaka ji ana ta faɗa cewa an kama wasu manyan jami'an tsaro suna bawa 'yan ta'adda makamai, ko suna siya musu da makamai, ko suna tura musu kuɗi, ko suna kaza. Duk waɗannan kaga taɓarɓarewa ce. A ce jami'in tsaro wanda ya rantsuwa aka bashi uniform, aka bashi makami, Aka sa shi a hanya ko a titi ko a boda ya tsare al'umma, kuma a ce shi ake ba kuɗi yana kallo ana ko ya taimaka wa 'yan ta'adda, wannan ba ƙaramin musifa ba ce. Saboda harkar tsaro ta lalace, to al'umma kuma kowa sai dai ta kansa. To da aka kai rufa kanka asiri, kakka karɓi cin hanci. Wani ya gaya min, wani ɗan sanda, kuma Allah ya taimaki ɗan sandan nan, har su kansu 'yan sandan ustaz suke ce masa. Lokacin da ya gama NCE, zai je ya ce wa mahaifinsa, "Ina sha'awar shiga aikin ɗan sanda." Ka san a ƙauyuka mutanenmu ba a san shiga aikin ɗan sanda. Yanzu ne da abin ya fara wayewa ka gane ce ake ko gawa ɗan sanda ana gane ta, in mutum ya mutu baƙi ƙirin take koma. To shi wannan ɗan sandan Allah ya taimake shi, ya je gaya mahaifinsa, ya ce zai shiga aikin ɗan sanda. Mahaifinsa ya shiru, sai ce, "To ban hana ka ka shiga aikin ɗan sanda ba, amma kai min alkawari guda ɗaya." Ya ce, "Baba, mai alkawari?" Ya ce, "Ka rantse da Allah, ka ɗauki alkawari har ka gama aikin ɗan sanda ba za ka yi cin hanci da rashawa ba. In ka yadda da wannan, na yadda ka shiga. Ko kyauta ka a baka ka karɓa, iya albashinka kaɗai. In ka min alkawari, je ka ka shiga." Ya ce, "Baba, na ma alkawari." Wallahi yake gaya min ɗan sandan nan, lokacin ya yi shekara 25 a cikin aikin ɗan sandan, ya kusa ritaya. Ya ce min wallahi iya saninsa, tun da ya shiga aikin ɗan sandan nan ba a taɓa karɓar cin hanci da rashawa da shi ba. Amma sana'a yake, in ya dawo daga ɗan sanda yana yin shayi, shayin ɗan sanda, sannan yana sai da kayan miya, yana da gurin da yake sai da kayan miya. So da wani abu ya samu guda biyu ko uku ya haɗa, wanda yake cike gurbin abin da baya isassa, yake gudanar da rayuwarsa. Kuma duk wata harka ta gaskiya, an kaji wani 'yan sanda sai a ce a haɗa ka da shi. Lokacin muna Hisba, aka ce wa zai wakilci 'yan sanda a hukumar Hisba? Shi kwamishina police ne ya ce, "Ina ustaz, tura musu shi, dan uwansu ne." To kaga ya samu yabo har ya gama aikin ɗan sandansa cikin mutunci, cikin daraja. Ko wannan da aka yi, wannan ɗan Gombe nan wanda ya mana singam ɗin na a Kano, singam, kun ga wannan mutumin ya yi daraja, ya ɗaka martaba 'yan sanda, saboda yadda ya tsaya cewa sai an yi gaskiya, kuma ya dinga jan matasa yana raba su da shan ƙwaya. Maimakon a dage ka ko a dake ka ko a ci mutuncinka ko a ɗaure ka, sai ya musu nasiha. An kawo matasa ya musu nasiha, a kakkarɓa wuƙaƙen ya musu nasiha, a yi sallah, a yi addu'a, su tashi su tafi, sai ga sun daina. To kaga ashe ainihin aikin ɗan sanda aiki ne na gyaran al'umma. Amma sai mutum ya yi lalata a unguwarsu, in ya gudu sai je faɗa ɗan sanda, ko mutum an tsane sai je faɗa ɗan sanda. Kamata ya a ce ustazan nan duk ku shiga 'yan sanda, a samu Ustaz ɗan sanda, no cin hanci, no rashawa. Yanzu akwai wani ɗalibi ya dawo daga jami'ar Madina, sai kawai na gan shi da uniform. Madina ya gama kuma ya zo ya shiga ɗan sanda. Na ce, "Ah, ustaz," a karama, ce, "Ina gemu?" A karama kalla. A gan shi da uniform, mala ya sha uniform, amma can ƙasa an ɗan ɗaga wandon haka haka, irin ɗan sanda ahlus sunna. Na ce, "Masha Allah, ina gemu?" Ya ce, "A wannan sai daga baya insha Allah." Amma dai wannan an kwashe shi saboda wal yataladdaf wala yushiranna bikum ahada. Saboda haka ko ina muna buƙatar mutanen kirki, a alƙalai, a 'yan sanda, a lauyoyi, duk wata harka ta shari'a ana buƙatar mutanen kirki. In ka samu lalataccen lauya, lalataccen ɗan sanda, lalataccen alƙali, to ka shiga uku, shari'a ta mutu. Ɗan sanda mai cin hanci, lauya mai cin hanci, alƙali mai cin hanci, talaka ya shiga uku. A cuce ka kuma ka zo ka kwaci kanka da kyar, kana kallon gaskiya kuma a murɗe ta. To in mutanen kirki ba sa shiga suna tara waɗannan guraren, to za a wayi gari cewa mutane suna cikin matsala. To da haka muna fata Allah ya ba mu alheri. Malam, shin wanne ya fi, in yi wutiri tare da liman ne ko in yi a gida? Idan mutum ya yi sallah tare da mutane yana son ya jinkirta wutirinsa zuwa ƙarshen dare, sai kai kai kaɗai, ya fi lada ma. Sai kai a cikin duhu ma ba wanda ya ganka. Shi wutiri ba sharaɗi ne sai ka shi a cikin jama'a ba. Sallar asham ne ake so da tarawihi a cikin jama'a. Amma wutiri in kana son ka sake tashi da daddare, sai ka bar shi sai can ƙarshen dare, sai ka yi abinka kai kaɗai a cikin duhu, ka yi shi dogo ko ka yi shi gajere, wannan ba matsala.
Domin na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wutiri wata ra a farkon dare, wata ra a tsakiyar dare, wata ra a ƙarshen dare. Domin samu kuɗaɗe ga sunan daban-daban da zannuwa, turame da turmi uku, yadin shadda biyar daga Nabil. Ita Allah biya masa bukatansa. Ragowar kuma akwai masu zuwa daga ina? Daga Nijar. Wani ne ya taso daga Nijar ya zo ake zaman tafsirin nan da shi. Duk shekara yana zuwa. Amma an samu labari ya rasu. Yakan zo nan mu gaisa da shi. Kullum zai taso daga Nijar ya zo, sai an gama tafsiri yake tafiya. To Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Akwai masu bukatu daban-daban da waɗanda suka ba da gudunmawa, duk muna musu addu'a Allah ya amsa baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 24 ga watan 4, 2021. Za mu tashi a aya ta 161 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ɓangare na uku, inna safa wal marwata min sha'airillah innal lazina yaktumuna, za mu tashi kuma innal lazina kafaru. Innal lazina kafaru, Allah ta'ala ce haƙiƙa waɗanda suka kafirta, wa matu wahum kuffarun, suka mutu alhalin suna kafirai, ula'ika alaihim la'anatullahi, Waɗannan su ne wanda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, tsinuwan mala'iku ta tabbata a kansu, wannasi ajma'in, tsinuwan mutane baki ɗaya ta tabbata a kansu, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan tsinuwa, wanda kuma shine dawwama a wuta. Wanda ya dawwama a tsinuwa ya dawwama a wuta. Fala yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sassauta musu ko a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzaruna, sannan ba za a saurara musu ba. Idan minan nazari kenan ko minal inzar, ba za a saurara musu ba ko ba za a kalle su ba. Wannan aya tana cikin ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya fito ƙarara ya nuna ƙyamarsa, ya nuna turɗinsa da Allah wadai da abin da ake kira kafirci da kuma kafirai, wanda kuma wannan shine ainihin tsantsan imani, shine fassarar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wato ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Saboda haka Allah subhanahu wataala a wannan aya ya yi hukunci guda biyu. Na farko, ya tabbatar da akwai wasu da ake kiransu kafirai, sannan Allah ta'ala ya ba su damar tuba cewa su yi ƙoƙari su daina kafirci. Ƙullin lazina kafaru in yuntahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suka kafirta idan sun hannu, sun tuba, sun daina, to za a gafarta musu abin da ya gabata. Shine Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffaru, suka mutu alhalin suna kafirai. Wannan inna harfu taukidin wa nasbin mushabbahun bil fi'l yansabu al isma wa yarfa'u kabra. Allazina shine ismu inna wa bani alal fatih fi mahalli nasbin. Kafaru wa matu, wannan jumla fi mahalli me la mahalla lahu min al i'rab, silatul mawsul. Wa hum kuffar, wal wawu wal hal hum mubtada, kuffar kabaruhu, wal jumla haliya halun la mahalla lahu min al i'rab hal. Ulaika, wannan mubtada ne na biyu, shine khabaru inna, jumla min al mubtada wal khabar fi mahalli raf'in khabar mubtada al awwal ko ismu in ko khabaru inna. Ulaika alaihim la'anatullah, waɗannan waɗanda suka mutu suna kafirai alhalin suna kafirai. Wato duk wanda ya tuba daga kafirci kafin ya mutu, Allah ya alkawarin zai yafe masa. Amma wanda ya mutu yana kafiri, to Allah ba zai karɓi tubansa ba. Wannan shine saƙonni guda biyu da wannan aya suke ɗauke da shi. To menene kafircin da Allah in ka mutu kana yi ba zai yafe maka ba, ba zai maka gafara ba, ba zai maka afuwa ba, ba zai baka aljanna ba? To shine aka kasa waɗanda suke kafiran zuwa kashi-kashi. Akwai waɗanda ake kira mushrikun. Su mushrikun su ne waɗanda suke haɗa Allah da abokin tarayya, suka gauraya, suka cakuɗa, suka haɗa, suka cuɗanya bautar Allah da bautar wani. Sannan akwai kashi na biyu, su ne ahalul kitab minal Yahudi wan nasara, waɗanda suka kauce ma koyarwa annabawan da aka turo su, suka ƙara san ransu da san zuciyarsu har suka rabu da addinin baki ɗaya. Kashi na uku su ne munafukai, waɗanda su munafukai su ne waɗanda suke bayyana musulunci a baki, suke ɓoye kafirci a zuci. Sannan akwai mulhidun, ilhad, su ne waɗanda suke ganin ba ma Allah, irin shiyu'iyun da makamantansu, waɗanda suke inkarin Allah ko inkarin annabta ko inkarin manzanci, ko suke cewa ma ba za a tashi alkiyama ba, to da sauran kashe-kashensu. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana illar da kafirci yake da shi da kuma matsayin Allah subhanahu wata'ala akan kafirai. Na farko da Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son duk wani kafiri mai yawan sabo.
Saboda kafirai sun yi haka, wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadzal qur'ani wala billazi bayna yadayhi. Waɗanda suka kafirta suka ce mu ba za mu taɓa yin imani da wannan littafi ba. Kun ji laifinsu na farko, wato ba su yi imani da littafin Allah ba. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadzal qur'ani. Sannan laifinsu na biyu suka ce kada ma a kuskura a saurari wannan littafi na alqur'ani. Wa qala allazina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in haza illa sihrun mubin. Waɗanda suka kafirta suka ce ga gaskiyar da ta zo musu, wannan ba komai ba ne face tsafi ne a fili. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Sannan dai kafirai sun ce ga waɗanda suka yi imani, wannan musuluncin da alheri ne ba za ku riga mu shiga cikinsa ba. Wa qala allazina kafaru in haza illa ifkum iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun. Waɗanda suka kafirta dai suka ce wannan ba komai ba ne face kiran ƙarya ne da ka ƙirƙiro shi, kuma wasu suka baka gudunmawa da taimako. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Su dai kafirai suka ce da ma an saukan masa da ƙur'anin nan gaba ɗaya, me yasa aka saukar da shi kaɗan kaɗan kaɗan? Duk wannan uzuri ne na ba za su yi ba. Wa qala allazina kafaru allazina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Waɗanda suka kafirta suka ce ma masu imani, ku bi tafarkinmu za mu ɗauke muku laifuffukanku. Wa qala allazina kafaru la ta'atina sa'a. Kafirai suka ce alkiyama ba za ta zo mana ba. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu anut'imu man law yasha Allahu at'amahu. Wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Kafirai suka ce wa manzanninsu, ko dai ku zo ku bi addininmu ko mu fidda ku mu kore ku daga ƙasashenmu. Wai za tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina kafaru lil ladzina amanu ayyul fariqayn khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Wato su suna ga duk da suna yin kafirci amma sun fi musulmi samun hanya mai kyau da tsarin rayuwa mai inganci. Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih innama anta munzir wa likulli qaumin had. Wannan duk irin maganganu ne Allah yake kawo mana alqur'ani, irin maganganun kafirai, domin a gaya maka hukuncin da aka yi musu ya dace da irin abubuwan da suke faɗa. Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Su dai waɗanda suka kafirta nan suna cewa ina ma an saukan masa aya daga wajen Allah mahaliccinsa. Qul inna Allah yudillu man yasha wa yahdi ilaihi man anab. Kace Allah shi yake batar da wanda ya ga dama kuma yake shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi. Wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al kadhibin. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaw wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalina. Wannan shine kaɗan daga cikin irin ayyuka da Allah ya lissafo mana ko maganganu waɗanda kafirai suke yi. Shi yasa ya musu hukunci, duk wanda ya mutu da kafirci Allah ba zai yafe masa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa sayalamul kuffaru liman uqubad dar. Su waɗanda suka kafirta in alkiyama ta tashi za su san wa yake da gida mai kyau na ƙarshe. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Waɗanda suka yi kafirci suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim la'anatullah, tsinuwan Allah ta hau kansu. Walal ladzina yamutuna hum kuffar. Allah ce haka nan waɗanda suka mutu suna kafirai ba zan saurare su ba. Thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Sannan suka mutu suna kafirai Allah ba zai gafarta musu ba. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani sannan suka kafirta, sannan suka kuma yin imani, sannan suka kafirta, sannan suka ƙara kafirci, Allah ba zai kasance mai yi musu gafara ba ko ba zai shiryar da su tafarki ba. Wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Duk wanda ya kafirce wa Allah, ya ce ba zai bi Allah ba, ba zai bi manzansa ba, ba zai aiki da saƙon Allah ba, To Allah fa ba komai yake buƙata daga gare shi ba, ya jira kawai sakamako. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Wanda ya kafirce, to haƙiƙa Allah mahalicci na wadatacce ne mai karamci. Man kafara fa alaihi kufuruhu. Duk wanda ya ce baya yin musulunci, shi kafirci zai, Allah ya ce to kafircinsa yana kansa, za mu haɗu da shi. Wa man kafara fa inna Allah ganiyun hamid. Wanda ya kafirce, to Allah wadatacce ne abin yabo. Wa man kafara fala yahzunka kufuruhu. Allah ya ce wanda ya ce zai yi kafirci, to kada kafircinsa ya ɓata maka rai, ƙyale shi, za mu haɗu da shi. Wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr. Kada waɗanda suke gaggawa su fice musulunci su tafi kafirci ko kuma su zauna a kafirci, kada abin ya ɓata maka rai. Wala yarda li ibadihi kufr. Allah bai yadda bayinsa su kafirta ba ko bai yadda su kafirci ba. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kyamatan muku da kafirci da fasikanci da sabo. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Waɗanda suka kafirta, kafircinsu baya ƙara musu komai a wajen Allah sai ƙi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Sannan kafircin kafirai baya ƙara musu komai sai asara. Innal ladhina zuyyina lil ladzina kafaru alhayatud dunya. Allah ce an ƙawatawa waɗanda suka kafirta duniya. Shi yasa mutane kullum hankalinsu sai ya koma, ai kafiran nan sun wuce mu, sun fi mu ci gaba. A ina suka fi mu ci gaban? A harkar duniya ko a harkar lahira? Idan a harkar duniya suka fi mu ci gaba, ai da ma Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru, ha mata'un qali. Kada wannan jujjuyawan kafirai da samun da suke wa duniya kada i ruɗe ka, ɗan jin daɗi ne kaɗan. Yasa ce zuyina lillazina kafar hayatud duniya, an ƙawata musu duniya. Qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Allah ce ka ɗan ji daɗi sakamakon kafircinka. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathawal lahum. Kafirai suna ci irin ci irin na dabbobi. Allah ya ce wuta ce makomarsu, kamar dabba ce ana kiwata su domin a yanka ta. Shi sa Allah ta'ala ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada jujjuyawan kafirai a cikin gari ya ɗauke maka hankali, ka ji cewa wato kamar kafiran sun yi wani abin arziki. To Allah ya gaya mana sharrin kafirci ta fuskoki guda 10. Shi yasa dole musulmi ya ƙi kafirci. Na farko, sharrin kafirci a duniya da lahira. Wanda yake kafiri ba zai ji daɗin duniya ba, ba zai ji daɗin lahira ba. Ko Allah ya bashi duniyar, ba zai ba ta ita da jin daɗi ba. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma suka kange mutane ga barin tafarkin Allah sun ɓata ɓata mai nisa. Sannan abu na biyu, kafirci babba idan mutum ya mutu a kansa Allah ba zai yafe masa ba. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Haƙiƙa waɗanda suka yi kafirci suka yi zalunci, Allah bai kasance zai musu gafara ba ko ba zai shiryar da su tafarki ba face tafarkin jahannama, suna masu dawwama a ciki har abada. Wannan ko mai sauƙi ne a wajen Allah. Sana abu na uku, kafirci shine babban dalilin taɓewa da ƙasƙanci. Wa anna Allaha mukhzil kafirin. Allah ya ce sai na ƙasƙanta na wulaƙanta kafirai. Sana abu na huɗu, kafirci yana jawo mai yinsa dawwama a cikin wuta har abada. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kazalika najzi kulla kafur. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka kafurta wutar jahannama ta tabbata a gare su, ba za a yi musu hukunci su mutu ba, kuma ba za a sauƙaƙa musu azabarta ba. Wannan shine sakamakon duk wanda ya kafirce. Sana abu na biyar, kafirci yana rushe duk aikin da mutum ya yi na kirki. Ka ciyar, ka yi sadaka, ka yi kyauta, da tunda baka yi imani da Allah ba, mai amfaninsa?
Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce duk wani aiki da suka yi, mun gabata zuwa ga aikin da suka yi na aiki, mun sanya shi ya zama kura a bakar kadewa. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Wanda duk ya kafirce bayan ya yi imani, to wannan aikinsa ya ruguje. Abu na shida, kafirci yakan jawo wa mutum dawwama ta dindindin titir a cikin wutar jahannama. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bi kharijina minan nar. Haka Allah yake nuna musu ayyukansu hasara a kansu, kuma ba za su fita daga wuta ba. Abu na bakwai, kafirci shi yake jawo tsinuwa ta tabbata akan mutum. Inna Allaha la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Haƙiƙa Allah ya tsine makafirai kuma ya musu tanadin wutar sa'ira. Abu na takwas, kafirci shine babban abin da ke jawo fushin Allah ya sauka akan mutum da kuma azaba mai raɗaɗi. Walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah ya ce in aka takura ka, aka matsa ma, aka tilasta ka cewa sai ka faɗi kalmar kafirci, to ka faɗa da baki, amma zuciyarka tana nan cike da imani. Idan an maka haka, Allah ya yafe maka. Amma an ka saki zuciyarka ka saka kafirci a ciki, to wannan Allah ya yi fushi da kai, fushin Allah ya sauka a kanka, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. Abu na tara, kafirci shi yake sanya mutum a cikin kunci. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fis sama kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Sana abu na 10, kafirci shi yake jawo Allah ya rufe zuciyar mutum, alheri baya shiga, sharri baya fita. Wa qalu qulubuna gulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. To wannan taƙaice su ne abubuwan da Allah ta'ala ya faɗa akan waɗanda suka kafirta, waɗanda suka fita addinin musulunci ko suka ƙi shigowa. Akwai wannan lafazi na kafara, yakfuru, kuffar, kafirun. Allah ta'ala ya tanana tashi a cikin Alkur'ani har sau 311. Kun ga ashe lafazin ba za a iya soke shi ba. Domin yanzu akwai wani kwamiti da ake kafawa, wai shi wannan kwamitin yana so ya cire irin waɗannan lafazin daga cikin harkokin yau da kullum. Ba za ka ce wa kafiri kafiri ba, sai dai ka ce wanda ba musulmi ba, saboda wannan ka ce masa kafiri akwai kyama. Shi ne ake so a canza ma kalman kafiri ɗin nan siga. An ce akwai wani basakwace, ka san kakanninmu Sakwata akwai ban dariya, akwai kuma hikima, sannan akwai su da ilimi. Sai yana yin tireda, ta ko wani Ibo Kirista yana zuwa yana siyayya a gurinsa. To kai da ya tafiya sai bai yaransa a gurin sai da kayan. Shi kuma yaron irin sabon basakwacen nan ne, yanzu nan ya shigo birni, babu wani kasan ba munafunci ba, basakwace bai san munafunci ko wani hanya biyu ko hanya uku. Shi yanzu ya shigo birni bai san ana cewa ne ba wanda ba musulmi ba. In ya zo siyayya sai ce, kai kahuri, me kake so kahuri? Me za ka siya kahuri? Me za a ɗauko ma kahuri? Ashe shi mutumin nan baya son wannan kahuri kahurin da ake ce masa. Sai da mai gidansa ya dawo sai ce, wannan yaron naka duk sanda na zo siyayya sai dinga ce mun kahuri kahuri, ni ko ba na son kalman kahuri kahurin nan. Sai ce, eh, kana sallah? Ya ce, a bana sallah. Ce, dan kahuri kan kahuri kake. Yau ba ka sallah, kahuri kan kahuri kake. Yau sai dai a ci gaba da zama a haka da kahurinka da kahurinsa, dan kahuri kan kahuri kake. To saboda haka lafazi ne na musulunci. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya karkasa mutane kamar yadda muka faɗa. Shi ma kansa kafircin malamai sun kasa shi kashi-kashi. Akwai abin da ake kira alkufur bit tauhid, mutum ya ƙi yadda Allah shi ya yi halitta, ya yi inkarin wannan, ko ya ƙi yarda cewa Allah shi ya mallaki halitta, Ko ya ƙi yadda cewa Allah shi yake gudanar da halitta, wannan shi ake kira alkufru fi tauhid. Ko kuma ya yi ƙi yarda cewa Allah kaɗai ya kamata a kaɗaita da bauta, wannan shi ake kira alkufru fi tauhid al'uluhiyya. Ko kuma ya yi inkarin sunayen Allah da siffofin Allah, wannan shi ake kira alkufur fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. Sannan akwai alkufur fi risala, shi wannan caye bai yadda ma Allah ya aiko manzanni ba, ko kuma ya ware wasu daga cikin manzannin ya ce bai yadda da annabi wane da annabi wane ba, tare da cewa kuma dole a musulunci sai ka yadda da annabawa duka, sai ka yadda da Annabi Isa, sai ka yadda da Annabi Musa, sai ka yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da dukkan sauran annaba. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sai mun yarda da manzanni duka. Sannan wani nau'in kafircinsa wato fil akhirati ne ko fil ma'ad, shi kuma bai yadda za a tashi ba bayan mutuwa. Wani ma bai yadda za a yi azaba a kabari ba, wani ma bai yadda akwai jahannama ba, wutan ma bai yadda ba, siraɗi, mizani, sikeli duk da ake faɗa yana ga duk babu su. Wani yana gama ba za a dawo da mutum bayan ya mutu a yi masa hisabi ba. A iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Akwai waɗanda suke ganin ba za a tashi ba, akwai wanda suke ganin ma in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma nahnu ba'uthin, ko namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Mu kawai muna rayuwa muna mutuwa kawai shikenan, uwa ta haifa ƙasa ta haɗiye shikenan, babu tashin alkiyama. Su kuma nau'in kafircin su kenan. To kowa akwai nau'in irin kafircinsa. Da haka ne malamai suke cewa akwai kufuru bitauhid, tauhidul uluhiyya wa rububiyya wa asma'i wa sifat wa nubuwa wa risala wal ma'ad. Akwai kuma kufran ni'ima, shine yin butulci. Sannan akwai kuma al-kufrul akbar, babban kafirci, shine kamar kufurin inkarin, mutum yayi inkarin wani abu da ya tabbata a cikin addini bi darura. Akwai kufur juhudin, mutum ya ƙi yadda da wani abu, ko kufuru mu'anada, mutum ya yi ƙiyayya, ya nuna ƙiyayya da ƙin yarda da amincewa, ko kufuru nifaƙin, mutum ya yi kafirci irin na munafukai, a zuciyarsa kafiri, a baki kuma musulmi. Wato in yana magana sai ka ɗauka sahabi ne, amma a zuciyarsa Abu Jahil ne. Akwai kufurin takzib, kafirci irin na ƙaryatawa. Akwai kufur istikbarin wa iba'a, akwai irin wanda shaidan yayi. Ai shaidan ya yarda akwai Allah, amma da aka ce yayi sujjada ga Annabi Adam sai ya tawaye yaki, aba wastakbara wa kana min alkafirina. Akwai kufur iraq, mutum yana ganin aya ko hadisi tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fito na fito da shi. Akwai kufur shakkin. Shakkin din na iri biyu ne, ko mutum yana shakka cewa wannan abun ba daga Allah yake ba, ko kuma yana shakka cewa yin wannan abun ma ba daidai ba ne. Wato yana shakkar daga Allah abun yake ko ba daga Allah yake ba, ko kuma yana shakkar yayi ko kai yayi. To duk wannan nau'in na shakka idan mutum ya samu kansa a ciki to ya faɗa kafirci, da kuma irin na munafunci. To duk waɗannan nau'ukan kafiran gaba ɗaya su ne Allah ta'ala ya ba su wannan saƙon cewa a gaya musu baya son kafirci, baya son kafirai, baya goyon bayan kafirci, kuma ya kamata duk wanda yake aikata haka ya tuba kafin su haɗu da Allah. Wala fala yukhaffafu la yukhaffafu anhum al'azab. Allah ya ce ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzarun, ko ba za a sassauta musu ba. A cikin wannan ayoyi da muka karanta akwai fa'idoji da darussa kamar guda bakwai. Na farko, annal kafira mustahiqqun lilla'ana, wanda ya kafirta ya cancanci tsinuwa, tsinuwa kuma irin ta Allah da ta mala'iku da ta mutane. Sannan na biyu, an sharɗanta wa cewa Allah ba zai saka mutum a wuta ba sai in ya mutu kafiri.
Da zai rayu rayuwarsa duk akan ba daidai ba, sai da ya zo ƙarshe ya tuba. Mun taɓa zuwa wani gari wa'azi, sunan garin Babban Duhu, a yankin Tsanyawa yake a cikin jihar Kano. Akwai wani bama guje ya shekara sama da 80 bai taɓa yin sallah ba. Kullum sai ya ce zai musulunta, sai an zo sai ya ƙi, zai ce zai musulunta, sai an zo sai ya ƙi. Wani lokaci kawai sai ya kira ya ce shi dai yana son zai musulunta. Aka zo aka ba shi kalmar shahada, aka yi masa bayanin musulunci. Sallah ɗaya aka yi da shi tag ya mutu. Za ci bulus? Ba bulus ya ci ba, ba bulus ya ci ba. A karama kalla, wato rahama Allah kenan. Shi sa wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, na musulunta na yaƙi ko na yaƙi na musulunta? Annabi ya ce musuluncin za ka fara sai kai yaƙin. Yana musulunta, yana shiga filin daga kuma sai aka kashe shi. Amila qalilan wa ujira kathiran. Yayi aiki ɗan kaɗan, bai taɓa sallah ba, bai taɓa salati ba, bai yi komai ba sai kalmar shahada. Amma kalmar shahadar nan ta cece shi. Shi yasa ka ji tsoron taɓa mai kalmar shahada. Waɗanda suke afkawa musulmi da kisa, su yi tawili su ce kafirai ne, su ji tsoron gamosu da Allah. Usamatu bin Zaid ya fita filin daga, sai wani cikin kafirai sai ya kawo musulmi sara. Da an kai masa sara sai ce la ilaha illallah,